Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Zara'u da kanin labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya yi amfani da jawabinsa na shekara-shekara wajen bayyana wani gagarumin mataki na sauƙaƙa kai agajin jin kai zuwa Gaza. A yau ne shugaban Ukraine Vladimir Zelensky zai isa Istanbul domin tattaunawa da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan kan yaƙin da Ukraine take yi da Rasha. A hukumance ƙasar Sweden ta shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO a jiya Alhamis.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni, za a ji cewa bayan kwana guda da sace ɗalibai 287 a garin Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, ɗaya daga cikin ɗaliban ya sumbolo ya dawo gida cikin mummunan yanayi, yayin da sauran iyaye ke ta zubar da hawayen rashin sauran yaran da aka ɗauke.
Allah cikin ikonsa akwai wani yaro dan gidan wani mutum da ake ce Garba Mai Jaki, so ya samu ya kubuto cikin waɗannan yara.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin wannan da ma sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin na yau ranar Juma'a. Kamar kowace ranar Juma'a kuma, a yau muna tafi da shirin nan na Da Ɗan Gari, inda a yau Umar Faruk Musa zai tattauna da masanan tarihi Profesa Muktar Umar Bunza, wanda zai koro bayani akan garin Gwandu da ke jihar ta Kebbi. Amma da farko ga Zara'u da cikakkun kanan labaran duniyar, wato kanan labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi amfani da jawabinsa na uku kan yanayin da ƙasa ke ciki a yammacin jiya Alhamis wajen bayyana wani gagarumin mataki na sauƙaƙa kai agajin jin kai zuwa Gaza da tura kuɗaɗe ga Ukraine saboda yaƙin da take yi da Rasha, tare da kuma gargaɗin Amurkawa game da barazanar da ke tattare da Donald Trump, wanda zai iya kasancewa abokin karawarsa a zaɓen watan Nuwamba. Kamar sauran shugabannin Amurka a cikin shekarar ƙarshe ta wa'adin mulkinsu na farko, Shugaba Joe Biden ya gabatar da jawabinsa na shekara-shekara tare da wata muhimmiyar manufa, wato gamsar da al'ummar Amurka cewa ya cancanci ya ƙara wani wa'adin shekaru 4. Biden ya ce, "A daren yau muna alfahari da cewa yanayin da ƙasar mu ke ciki mai ƙarfi ne kuma tana ƙara ƙarfi." Ya taɓo batun damuwarsa ga masu jefa ƙuri'a a kan shekarunsa da lafiyar ƙwaƙwalwarsa, inda ya mayar da martani ga abokin hamayyarsa, tsohon shugaban ƙasar Donald Trump, ɗan takarar jam'iyyar Republican da ake kyautata zaton zai kara da shi a zaɓen watan Nuwamba. A yau Juma'a ne shugaban Ukraine Vladimir Zelensky zai isa Istanbul domin tattaunawa da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan kan yaƙin da Ukraine take yi da Rasha da kuma zirga-zirga a tekun Bahar al-Aswad. An shirya shugabannin biyu za su gana a fadar Dolmabahce da ke Istanbul tare da yin taron manema labarai da yammacin yau Juma'a, bisa tsare-tsaren da fadar shugabar Turkiyya ta wallafa. Ofishin Zelensky ya ce shugabannin za su tattauna a kan shawarar Kiev na kawo ƙarshen rikicin da kuma tsaron zirga-zirgar jiragen ruwa a tekun Bahar al-Aswad da kawo ƙarshen matsalar abinci a duniya da kuma sakin fursunonin Ukraine da fursunonin siyasa da gwamnatin Rasha ke tsare da su. Turkiya memba ce a ƙungiyar tsaro ta NATO, ta yi ƙoƙarin wanzar da kyakkyawar alaka da Moscow da Kiev a tsawon yaƙin shekaru 2 tare da Erdogan a matsayin babban mai shiga tsakani kuma mai yiwuwa a samar da zaman lafiya. A hukumance ƙasar Sweden ta shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO a jiya Alhamis, matakin da jami'ai suka ce ya biyo bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da kawancen ke gudanar da babban atisaye a saman Arctic Circle a matsayin nuna ƙarfi da haɗin kai. Ma'aikatan kashe gobara na Ukraine sun karaɗe wani katafaren kantin sayar da kayayyaki a birnin Nikopol da Rasha ta yi wa ruwan wuta kwana guda kafin lokacin. Mamayar Rasha a Ukraine ba wai kawai ta ci gaba da haifar da asarar rayuka da dukiyoyi ba ne, haka kuma ta yi nasarar ƙarfafa ƙawancen duniya. Ya zuwa ranar Alhamis, Sweden ta zama memba ta 32 a ƙungiyar tsaro ta NATO, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar a hukumance. Prime Minister Sweden Ulf Kristersson ya yi gargaɗin cewa yanayin tsaro a Turai bai taɓa kasance a cikin tsanani irin yanzu ba tun yaƙin duniya na biyu, amma ƙasarsa na iya taimakawa.
An jima kaɗan Zara'u za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Kaduna a Najeriya, inda bayan kwana guda da sace ɗalibai 287 a garin Kuriga da ke karamar hukumar Cikun ta jihar Kaduna, ɗaya daga cikin ɗaliban ya sumbulo ya dawo gida. To sai dai iyayen ɗaliban sun nuna damuwa da irin halin da suka same shi a ciki, inda sauran iyaye mata ke ci gaba da kuka kan rashin sanin halin da ɗaliban ke ciki. Ga wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a Kaduna, Isa Lawal Ikara, ɗauke da cikakken rahoto.
Bayan sace ɗalibai 187 a ɓangaren sakandare da kuma 125 a ɓangaren firamare a garin Kuriga tun ajiya Alhamis dai guda 25 sun samu sun gudu. Sai kuma gashi yau Juma'a ma ɗaya daga cikin ɗaliban ya ƙara gudowa a cikin wani irin yanayi. Abin da ya ƙara ta da hankalin iyayen yaran da aka sace musu 'ya'ya, in ji ɗaya daga cikin iyayen, Malam Aminu Jibrin Gwada Kuriga.
Daga jiya zuwa yau so ana ta addu'a, Allah cikin ikonsa akwai wani yaro dan gidan wani mutum da ake ce Garba Mai Jaki. So ya samu ya kubuto cikin waɗannan yara. So ganin yadda ya kubuto ɗin sai ya ƙara tada hankalin al'umma, musamman mata, saboda awannin da ya ɗauka babu ci babu sha ya sa ya fita hayyacin shi. To wannan ya ƙara ɗaga hankalin mutane, musamman mata, ganin yanayin yadda ya shigo gida, sai suka koma suna tunanin to ina sauran 'ya'yansu suke.
Kamar zai kai shekara nawa yaron?
Zai kai shekara kamar 10 zuwa 12. Kaga yana da wayo kenan, shi ma ya dawo cikin wannan irin yanayi, to ina ga 'yan shekara 7, 8 ɗin da ke hannun waɗannan bayan Allah.
Da ƙashin kanshi ne ya dawo?
Da ƙashin kanshi ne ya dawo, ba wai wasu ne suka je suka ɗauko shi ko ta ƙungiya ko ta hukuma ba. Kwatsam kawai sai gashi.
To yanzu yana ina?
Yanzu yana nan hannun iyayen shi.
Ba kai shi asibiti a duba shi ba?
Eh to, ka san yanayi jin daɗi da sauransu, yanzu dai yana hannun iyayen shi, amma ana tunanin a je a duba shi saboda tafin kafan shi ma duk ya hukuje, saboda ka san tafiya suke ba hanya, akwai kaya, akwai abubuwa.
Malama Khadija Abdur'ub Kuriga ma na cikin iyayen yara mata da ke cikin ɗimuwa game da rashin sanin irin halin da sauran ɗaliban ke ciki.
Sun ba mu cikin wani halin ibtila'i, muna hangen 'ya'yanmu ana kora mana su. Mun yi kuka, mun yi kuka, suna can a cikin ibtila'i, ga yunwa, ga rana, ga tafiya, ga bakin ciki. Sun ban mu a cikin wani hali. Ko daga ba sa ba akuya, ba su ban mu da komai ba. Allah shine gata mu, ku ne gata mu, ku ceto man wa'annan yara. Ga guda ɗaya daga ciki yau Allah ya bashi mafita, ya gudu ya zo cikin wani mawuyacin hali, ba ci ba sha. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana, a tausaya mana, ƴaƴan mu ƙanana ga su nan zazzan na ba mu da abin da za mu ba su face illa da bakin ciki da ya damu ƙaramin yaro ya kwana bai ci ba a Kuriga saboda tashin hankali. Ba ɗan sanda a Kuriga, ba soja a Kuriga, ba mu da kowa sai Allah da manzon shi.
Malam Sani Abdullahi na cikin malaman ɓangaren sakandaren da suka tsira da ƙyar. Kuma ya ce a ƙoƙarin ceto ɗaliban lokacin da aka sace su sai da 'yan bindigan suka kashe ɗan sintiri mutum guda.
Muka yi cikin daji, yara dai suna biye da mu almost kusan mutum 700. Daga nan dama sun fara harbe a su vigilant sun dan bi su, amma dai Allah bai sa sun yi nasara ba, dan har sun kashe mana ma mutum ɗaya. A GSS Kuriga mun rasa yara 187, sai kuma su primary school sun rasa yara 125, amma 25 sun dawo.
Tun yammacin jiya Alhamis ɗin da aka sace waɗannan ɗalibai ne dai gwamna Uba Sanin jihar Kaduna ya kai ziyara yankin garin Kurigan, kuma ya ce game da matsalar tsaron da ake ci gaba da fama da ita dai mafita ɗaya ce ta rage yanzu.
Su 'yan sa kai na Kuriga ba za su iya da su ba, kuma kamar yadda kuka sani jami'an tsaro ba su da yawa, saboda haka muna ta ƙoƙarin cewa yau in aka yi 'yan sandan tsaro, mutanen Kuriga su za a ɗauka su shiga 'yan sandan nan, su ma za a ba su AK-47 su riƙe. To kaga haka shine kadai za mu iya kara dukiyar al'umma kuma kare rayukansu. Kuma ina son tabbatar muku duk ɗan da ke jihar Kaduna ɗana ne, a yi addu'a, mu kuma zama da gwamnati za mu tashi tsaye mu ga cewa in Allah ya da yardan Allah, insha Allah yaran nan sun dawo gida da yardan Allah.
Har ya zuwa lokacin haɗuwar wannan rahoto dai babu wani labari daga ɓangaren 'yan bindigan da suka afka wannan makaranta ta hanyar kiran waya ko jin ba'asi akan yaran da suka sace tun jiya Alhamis. Sai dai kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce ta riga ta baza jami'an tsaro ko ta ko'ina domin tabbatar da an ceto waɗannan ɗalibai. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To Allah shi kyauta. Masu sauraro, yanzu kuma ga Zara'u ta shigo da ci gaban labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi ga hukumomin Taliban na Afghanistan a yau Juma'a cewa hana ilimi ga mata wani babban kuskure ne da ke ƙara jefa ƙasar cikin matsanancin talauci da mai da ita saniyar ware.
Shugabar tawagar ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ta sake yin kira ga gwamnatin Taliban masu tsatsauran ra'ayi da ta janye takunkumin, yayin da duniya ke bikin Ranar Mata ta Duniya da nuna buƙatar saka hannun jari ga mata. Roza Otunbayeva ta ce abin takaici ne yadda muke ganin abin da ke faruwa a Afghanistan. Wannan wani bala'i ne wanda ke haifar da babbar illa ga mata da 'yan mata da kawo cikas ga ɗorewar zaman lafiya da wadata. Tun bayan ƙwace mulki a watan Agustan shekarar 2021, ƙungiyar Taliban sun hana 'yan mata shiga makarantar sakandare da sauransu, sun iyakance 'yancin mata na zirga-zirga a wajen gida da kuma haramta musu yawancin wuraren aiki na gwamnati da na kamfanoni, gami da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji. Wasu mata masu ƙananan gonaki a Zimbabwe sun tara kuɗi domin gina matsugunai ga mata masu ɗauke da juna biyu da ke zaune nesa da asibiti, domin ceto rayukan matan da ba sa iya zuwa asibiti a lokacin haihuwa. Mata a Mashaba suna gina matsugunai tare da ba da tallafi ga mata masu ɗauke da juna biyu waɗanda ke zaune a nesa da asibitin. Iyaye mata da suka kusa haihuwa suna iya zama a asibitin Bamanhende mai tafiyar awa 4 a kudancin Harare. Joyce Mafako, wadda ke jagorantar shirin, ta ce tsarin ya biyo bayan da iyaye mata da yawa suke kasa isa asibiti da wuri kafin su haihu. Ta ce nisan asibitin, yawancin mata suna haihuwa a hanyar su ta zuwa asibiti ne, wasu kuma a gida. Ta ce a lokuta da dama wasu sukan yi sa'a su samu motar da za ta kai su asibitin, amma yawan gudun da suke yi yakan haifar da haɗari akan hanyar su ta zuwa. Don haka suka yanke shawarar kawo ƙarshen wannan matsala ta hanyar gina matsugunan. Mafako ta ce shirin yana taimakawa ko bayan da uwa ta haihu takan yi kwanaki 2 ko 3 a asibitin yayin da jami'an kiwon lafiya ke ci gaba da kula da lafiyarsu. Ma'aikatan lafiya da kula da yara ta Zimbabwe na maraba da ci gaban.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, kada dai a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu kuma ga Umar Faruk Musa da shirinmu na gaba.
Masu mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Da Ɗan Gari Akan Ci Gari. Jirgin na Da Ɗan Gari yau zai ja taragon ne har zuwa garin Gwandu da ke can cikin jihar Kebbi, inda za mu yi hira ta musamman da Farfesa Muktar Umar Bunza, wanda malamin tarihi ne a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Garin Gwandu, kamar da wataƙila wasu ku za su sani, shine garin da ya kasance hedikwatar da Shehu Usman Danfodiyo da magoya bayansa suka maida hedikwatar jihadin da suka yi wanda ya kai ga kafa daula ta Usmaniya a yammacin Afirka. Kafin in cika ku da surutu, bari in bar Profesa Muktar Umar Bunza ya fara yanka muna tarihi na garin Gwandu da yadda ya kai ga kafa daular Usmaniya har aka yi jihadi, har abin da ya kai ga yanzu, meye garin Gwandun yake ciki, menene muhimmancinsa, kuma menene dangantakarsa da birnin Sokoto, inda daga baya ne ya kasance an dawo da hedikwatar daular Usmaniya a nan garin na Sokoto da ke jihar Sokoto a yanzu.
Matsayar Gwandu da muhimmancinta ya wuce arewacin Najeriya, ya wuce Najeriya, ya ma wuce Afirka ta Yamma, ya shiga cikin ƙasashe irin su Sudan har zuwa ƙasashen Larabawa. Saboda aiki da muhimmancin da garin ya samu sakamakon jihadi wanda Shehu Usman Fodiyo da ƙaninsa Malam Abdullahi suka jagoranta, wanda yake lokacin da suka yi su mafi yawa suna nan cikin garin Gwandu su duka. Shi Shehu Usman Fodiyo yana Gwandu, Malam Abdullahi yana Gwandu, Muhammad Bello yana Gwandu, duk wanda ka sani a tare da Shehu da sahibinsa da mataimakinsa da mai agaza masa da kowa suna Gwandu. Kaga tarihin garin Gwandu, musamman wanda yake na kafin ko kuma a ce bayan jihadi, tarihi ne wanda yake mai muhimmanci kuma gari ne wanda yake mai daraja da ɗaukaka.
Dai masu jihadi.